بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم، ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Uwa masu girma, barkanmu da wannan dare. Mun baro yini na 20 na wannan wata, na watan Sha'ban. Mun riga mun kutsa cikin dare na 21. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan Fabrairu shekara ta 2026, haihuwar Annabi Isa alaihi salam. A wannan masallaci da ke wannan unguwa, masallacin da ya fi shahara da masallacin sarki, duk da mutane ne kuma al'umma suka taru domin hidimar masallacin, amma mafi shahara ka kira shi da wannan suna sai a yi saurin ganewa. Mun taru domin tunatar da kawunan mu addini Wanda shi ne abin alfaharinmu, da shi muke tutiya, ba mu da abin da ya fi shi. Nahnu qaumun a'azzana Allah bil Islam, famahma ibtaghayna al'izzata bi ghayrihi adallana Allah. Sayyidina Umar, Allah ya kara masa yadda, ya ce mu al'umma ne, wannan addinin shi ya ɗaga darajar mu, wannan addinin martaban mu, wannan addinin ɗaukakan mu, wannan addinin. Daga lokacin da muka ce muna neman ɗaukaka da wani abu wanda ba wannan addinin ba, to mun siyo ƙasƙanci, in ji Sayyidina Umaru, Allah ya ƙara masa yarda. Kuma masu girma, ba da daɗewa ba, uba kuma malami, domin mu a wurinmu tarbiyya irin ta Ahlus Sunna wal Jama'a, saƙon ɗaya idan ka yi da mutum har ya faɗi wani abu na addini ka ƙaru da shi, lissafa shi cikin malamanka. Ba sai an daɗe ana buɗe littafi min khilafin ila khilafin ba, sai ka buɗe littafi ya karantar da kai wata ɗaya, wata 2, shekara ɗaya, shekara 2 ba. Haɗuwar minti 1, haɗuwar daƙiƙa 15, ka amfana da kalma guda ɗaya daga wurinsa, i'tabirhu mu'alliman lak. Daga ranar sashi cikin lissafin malamanka. Idan a jiya ina da wasu wato adadi na malamai, to a yau na samu ƙari, yanzu na samu ƙari. Jama'a, kuna ji, kun shaida? To na ƙara malami. Eh, malawal, mun ƙaru ko baka ƙara ba a cikin lissafinka? Malam, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, Allah ta'ala ya sa a fi haka. Allah muke roƙo ya sa a kyakkyawan ƙarshe. Malam ya yi karatu, har akwai lokacin da nake cewa Malam Awal, to aini ban san me za a ce, to a ce me, wato ai taliki ko da a tada liƙi. Jama'a, kun jawo san ai idan roba ta fashe aka yi mata wa nani, aka yi liƙi, ba ana gudun kan ruwa ya zube ba. To an yi liƙi ne, malam ya zuba ruwa. To in yi ta'aliki ko in bi ƙasar roban ɓalla liƙin, duk abin da aka iyaye mai ya watse. Sai na rasa to me zan yi. In na tada liƙi ba laifi na wani, eh, in kuma Allah ya bani iko na iya yin ta'aliki, shi ke. Allah ya mana albarka. Mala a farkon karatunsa ya yi shimfiɗa da cewa karatunsa bakan damiya ne. Muka ce bakan damiya, kamar wani littafi ne na al'imamu Ibn al-Qayyim, Al-Fawaid, da wani littafi Bada'i'ul Fawaid. Duk wanda ya san su ya san su bakan damiya ne. Madadin a ce maka an ɗauki matsala ɗaya ne ana tawa tattauna ta har ƙarshe, to shi babu abin da ma bai kawo ba a ciki. Ya kawo matsala fiqhiyya, ya kawo matsala mai lughawiyya, ya kawo matsala wato na zamantakewa, ijtima'iyya, iktisadiyya, har qawaid ya kawo na usulu da sauransu. Littafin sai ya zama bakan damiya. To shi ma karatun malam a yau ya zama bakan damiya. In muka ce bakan damiya, shine babu inda malam bai taɓa ba, kuma duk wanda yake zaune a nan ya sani babu ɓangaren da malam bai taɓa ba. Da farko malam ya fara taɓa abin da ya shafi aqida, domin a gane cewa dole sai an samu alaƙa da Allah, an gyara zuciya, an gyara tsarin tafiya, sannan sai a fara yin tafiya. Domin ka'idar addinin mu shine al'aqidatu awwalan, aqida ita ce farko, domin ita ce saƙon da Allah ya fara aiko annabawa da shi. Dukkan annabin Allah subhanahu wa ta'ala za ka samu da'awarsa farko aqida ce. Haka kuma da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tashi zai aiki sahabbai garuruwa, kiransu na farko aqida. Awwalu ma tad'uhum ilayhi shahadati an la ilaha illa Allah, fa inhum ata'uka lidhalik, in sun ma da'a akan aqida, sai ka sanar da su anna Allah aftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla, sannan sai sallah ta biyo baya, sannan sai zakka ta biyo baya. Ashe kaga kenan yadda ma ya ɗauki karatunsa, babu wani ɓangare da ya bari.
To ganin ba za mu iya ɗauko duka ba saboda lokaci, bari in ɗauki wani ɓangare guda ɗaya wanda malam ya ɗora karatunsa a kai. Malam ya gina karatunsa a kan ɗarafi na wata aya a Suratun Nisa, ita ce: "Aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu ilaykum naf'a." Iyayenku, ƴaƴayenku, ba ku sani ba cikin su wane ne amfaninsa zai fi kusa da ku, wane ne zai fi kusancin amfani gare ku, wane ne zai fi amfanar da ku. Mana ƴaƴan ne za su amfanar da iyayen, ko iyayen ne za su ne amfanar da ƴaƴan? In ka kalli siyakin da wannan aya ta zo, ta zo ne a maganan gado. Kuma muka kalli gado, ana da usul, ana da furu. In muka ɗauki usul, su ne iyayen. In muka ɗauki furu, su ne 'ya'yan. Kama daga 'ya'ya wanda suke na kusa da iyayen da suka haife su, ko kuma jikoki. A yare irin na malamai na gado, duk sunansu abna. Da aka ce yusikum Allahu fi auladikum lidhakari mislu hazzil unsayayn, wannan al-aulad ya shafi yaran da aka haifa da yaran da su wannan yaran suka haifa, wa in nazal, duk yadda ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa, ya ƙasa. Hakan aka ce maka al'aba, ana nufin iyaye, wa in ala, duk yadda suka yi sama, kaka na ɗaya, kaka na biyu, duk suna nufin mene? Iyaye. To sai Allah ya ce ba ku sani ba wa zai fi amfana da ku, wane ne zai mutu ɗaya mai amfana da mutuwarsa da abin da ya ne ya bari. Ɗan ne zai mutu uban ya amfana, ko uban ne zai mutu ɗan ya ne ya amfana, ko kaka ne zai mutu jika ya je ne ya karɓo? Jama'a mun gane ai, kusa ana yin haka, sai ga kaka ne ya rasu, jika ya tara miliyan 60, sai ya aka yi ce wallahi kaka na ne ya rasu, kuma ba uban shi ba ne. Ku duba inda amfanin ya je. Ko a ce maka a jikan ne ya rasu, bawa ba uban, kakan sai ya sauko ya hakimce, ya saki malin malin, ya ce me ya kawo ka dattijo? Ce jika na ne ya rasu. To ina baban shi? A ce ai baya. Yanzu ku duba abin mamaki, yanzu kaka ne ya sauko ya ɗaya da miliyan 60 nawa na jika, saboda dalili cikin dalilai na gado. Kaga abin da Allah ke nufi ya fara fitowa: la tadruna ayyuhum aqrabu ilaykum nafa lakum naf'a. Ba ku sani ba wane ne amfanin shi yafi kusa da ku, daga saman ne za su amfana da ƙasa, ko ƙasan ne za su amfana da sama. Ƙarƙashin wannan aya karatu na zai faru. Zan ɗauki janibi ɗaya wanda lokacin da mai lokaci ya zo ya ce ma malam lokaci ya yi, malam ya faɗaɗa akan abin da ya shafi ɓangaren iyaye da haƙoƙinsu da ababe. To can kuma da ya ɗauko maganar 'ya'ya, sai aka ce mishi lokaci ya yi, sai malam ya yi maganganun awa a gurguje. To zan taɓa wani abu game da 'ya'yan. A yau mun tsinci kanmu a wata irin rayuwa wanda 'ya'yan da Allah yake ba mu har yanzu ba mu gane cewa kyauta ba ce, kuma ba mu gane cewa ni'ima ba ne. Wannan yasa godiya dai akan magana haihuwa, to kashi 30 cikin 100 ne suke ma Allah, 70 ba sa yi, butulci suke. Kamar yaya? Ƙur'ani ya ba mu labari cewa 'ya'yan nan kyauta ne, kuma kai baka isa don ƙarfi ko matsayi a baka ba. Alaramma, lillahi mulku samawati wal ardi yakhluqu ma yasha. Na'am.
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء.
Na'am.
يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور. أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما. إنه عليم قدير.
Ubangiji ta'ala yake cewa Allah shi ke mallakan abin da ke sama na dukkanin halittu ijmalan wa tafsilan, kuma shi ke mallakan abin da ke ƙasa na dukkanin samammu ijmalan wa tafsilan, kuma yakan halicci abin da ya so ya halitta. Ba wanda ya sai tsara ma Allah yadda zai halitta. Ya halitta ta fuskar jinsi, ya halitta ta fuskar kamanni, ya tsara yadda ya so cikin irin kamannin. Mu kalle mu nan, dukkan mu sunan mu mutane, amma kamannin mu yana da bambanci, kuma dukkanin mu muna ƙarƙashin ya khluqu ne ma yasha. Allah ta'ala sai ce ya habu liman yasha'u inathan, yakan yi kyautan ‘ya'ya mata ko ‘ya mace ga wanda ya so. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, kuma ya kyautan ɗa namiji ga wanda ya so. Aw yuzawwijuhum dhukranan wa inatha, ko ya bashi sinfani, shine ya bashi mazan da matan a sirka mai. Wa yaj'alu man yasha'u aqiman, kuma yakan kaddara wanda ya so bakarare, infertile, wanda baya haihuwa. Cikin wannan tsarin na a baka mace ko namiji ko a haɗa ma ko a yi ka baka haihuwa, innahu alimun. Allah ya ce ni na san hikimar da yasa na ba wancan mace, na san hikimar da yasa na ba wancan namiji, na san hikimar da yasa na ba wancan biyu, na san hikimar da yasa na yi wancan baya haihuwa. Allah ya ce ni na sani, ku ba ku sani. Kuma qadir, ina da iko a cikin yin haka, domin ni ba a tsara min kuma ba na shawara da kowa. Kuma mu kalli wannan ayar. Ashe idan muka ɗauki kalmar alimun ɗin nan, za mu ga kenan wani wanda za a ɗauki ya mace a bashi ko ‘ya'ya mata a bashi, Allah kaɗai ya san me yasa ya bashi ‘ya'ya mata. Ƙila wallahu a'lam, ya zamana ‘ya'ya maza ba za su zama masu tausayi gare shi ba, sai ya zama saiwa ‘ya'ya mata. Kila arzikinsa na gidan auren ‘ya'yan shi mata ne, a aure su su kyautata ma mazaje, daga nan Allah ta'ala ya ƙaddari rayuwar uban ko iyayen ta zama cikin nagarta a dalilin 'ya'ya mata. Yanzu shin a nan 'ya'ya mata sun amfani iyayensu ko ba su amfanar ba? Sun amfanar. Wani kuma a ba shi ɗa namiji, mun sa aka ba shi 'ya'ya maza, la'alla ƙarfinsa zai yi saurin ƙarewa, kuma ɗa namiji ne zai iya tallafar gidan. Ko kila ma'aikacin gwamnati ne, kila da wuri zai yi ritaya, ko a yi musu irin koran nan da ba shiri, yanzu bai da abin kashewa, sai Allah ya fara ba shi ɗa namiji, domin ɗa namijin ya tsayu sai ya zama ya dawo shi ke ɗaukar nauyin wa babansa a daidai lokacin da uban ya kasa, ko yana ciwo, ko ya gajiya, ko kuma samun babu. Wani kuma za a sirka masa maza da wa mata, la'alla Ubangiji ba zai kaddara wadata a hannun uban ba, amma kuma 'ya'ya matan hidimarsu ta aure da hidimarsu ta rayuwa 'ya'ya mazan ne za su ɗauka, sai ya zama 'ya'ya mazan suke ɗaukar nauyin 'ya'ya matan. Uban na nan amma bayi da shi, kaga sirka mai maza da mata da aka yi ya sa su 'ya'ya matan sun samu gata a hannun wa 'ya'ya mazan. Wannan kuma aka yi shi baya haihuwa, ƙila babu alkhairi a cikin haihuwarsa, la'alla ɗan ya zama irin ɗan can na Suratu Kahfi wanda Annabi Khidir ya kashe. Annabi Musa hankalinsa ya tashi, ya zaka kashe yaro, a qatalta nafsan zakiyatan bi ghairi nafsin laqad ji'ta shay'an wato imra. Yace ka zo da abu wanda yake mai girma, abin da hankali na ya kasa ɗauka. Ƙarshe da suka tashi rabuwa, ya tashi ba shi amsa, ya ce masa wa ammal ghulamu fa kana li abawahu mu'minin fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra fa arada rabbuka an yubdilahuma rabbuhuma khayran minhu zakatan wa aqrab ruhma. Kila yaron ba zai zama mai tausayi ba, ba zai amfani iyayen ba, sai Allah ya kaddara aka kashe shi. Wannan kuma kila ko ya haifi dan zai zama mai musiba, zai zama mai bala'i, zai zama fitina, zai zama tashin hankali. Allah ta'ala sai ya kaddara ya zauna ba tare da mai haihuwa ba, ko kuma shi ba zai iya tarbiyyar yaron ba, sai ya zama gobe kiyama an kama shi da laifin yin tarbiyya. Jama'a, mun gane innahu alimun ko ba mu gane ba? Ku duba ku gani, Allah ya ce ni na san me yasa ne wannan tsari. Da wannan aya in muka ɗauki farkonta da Allah ya ce haihuwa kyauta ne, hiba, hibatun min Allah wa minna, wannan ya nuna mana kenan babu ƙarfi na cikin 'ya'yana, Kuma babu a cikin naka. To mutumin da za a kawo kyauta a bashi bai yi wahala ba, kuma ya wato ya ƙirƙe kyautan nan da kyau, ba na jin gobe za a iya bashi wata kyauta, ba na jin za a iya bashi wata kyauta. Bari ba ku misali. Wata mata ta yi tafiya, da ta tashi dawowa sai ta yi ma wani mutum, malaminta ne, sai ta yi masa tsaraba. Da ta yi masa tsaraba, kuma tsaraban nan ta hula ce, ta ce masa, "Malam, tsaraba." Sai ya godiya. Shin da Allah, mutumin da ya maka tsaraba na kayan sawa, me yake so ya gani? Kasa. To sai aka rashin dace, hular ba ta yi daidai da kan malamin ba. An yi, an yi, ko ba za ta budu ba. Da Allah ta'ala ya tashi zai taimake shi, sai ya ɗauko hulan ya same ta, sai ce, "Wancan, na gode, Allah saka da alkhairi, amma masu wanki sun ce hulan nan ba buɗuwa za ta yi ba." Sai ce, "To malam, insha Allah zan san yadda za a kawo maka wadda za ta." Sai ce, "Ai an na kusa yi kyauta da shi." Ta ce, "Malam, da baka kyauta mun ba, domin na siyo ne don kai ƙasa." Ina so ku gane abin da nake nufi da misalin da na ba da da kuma wancan ayar. Allah da ya baka ɗa, me yake so ka yi? Ka gode, ka yaba, ka yaba akan shi. Kenan da a ce ta ga hulan akan wani daban, me za ta ce? Malam ya raina, malam bai gode ba, malam ya nuna ya fi ƙarfin ya sa. Haka kai ma da Allah ya baka ɗa, sai ka ƙi yin abin da ya dace wajen ɗan ya zama mai amfani, to abin da kake nuna ma Allah shine ka raina abin da ya baka, baka gode ba. A daidai lokacin da manyan mutane kamar annabawa suna neman haihuwa, suna roƙon Allah ya ba su. Mun ji labarin Annabi Zakariya da yadda aka ƙare, mun ga abin da ya faru da Saratu da Annabi Ibrahim, sai daga baya aka samu haihuwa. Mun ga misalai da yawa, amma kuma kai an kawo an baka, dubi yadda kake tamfarin. To ya za a yi abin da ayat ta malam take nufi ya maka rana har a ce ɗan ya maka amfani? An baka, baka riƙe shi riko mai kyau, ta ina zai ma amfani? La aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Ina so in yi magana akan wannan naf'u din don mu gane 'ya'ya amfani ne ga iyaye, kamar yadda iyayen ma amfani ne ga 'ya'yan. Hadisi ya tabbata cikin Musnad na al-Imam Ahmad ibn Hanbal da kuma Sunan na Imam Abi Dawud as-Sijistani. Hadisin na Anas ne ibn Malik, Allah ya kara masa yarda. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa, inna ar-rajula la turfa'u darajatuhu fil janna. Akan daga darajar mutum a aljanna. Mutum ya je aljanna ta ɗaya, kawai sai ya ji an ce mala'iku sun zo sun ce masa, Allah ya ce ka je ta biyu. An ce sai ya ce ma mala'iku, walima, me yasa zan bar ta ɗaya in je ta biyu? Ni ko me na yi na samu damar zuwa aljanna ta biyu? Can sai mala'iku su ce masa, bistighfari waladika laka, ɗanka ne wane ko wance ya ce Allah ya yi ma baba gafara. Kana kabari kana kwance fa, an gaya maka matsayin aljanna ka ta ɗaya, amma ɗanka a duniya ya ce Allahumma ighfir li abi, ko ya ce rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, ko rabbi ighfir li wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, ko dai wani addu'a mai ɗaukar irin wannan ma'anoni. Kawai sai Allah ya ce, to mun amshi addu'ar ɗanka a kanka, mun yafe wasu ɓangarori na zunubanka, hakan ya baka damar wuce aljanna ta ɗaya zuwa ta nawa? Ta biyu. Jama'a, ɗa ya yi amfani? Na ce ya yi amfani? To shin cewa da aka yi ya nema ma babansa gafara, shin kuna nufin a raye a lokacin uban bai yi wani aiki ba wajen zaman ɗan ya zama yadda yake? Haka kawai da ya sake haife shi sai ya sake shi? Ai ba haka ba. Ai ayar suratul Najmi da tace wa laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura thumma yujzahu al jazaa al awfa. Hadisi ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam kai tsaye, tafsirin wa laysa lil insani illa ma sa'a. Annabi ya ce innal walada min sa'i abihi, ai da yana daga cikin fafutukar da babansa yayi. Kenan yanzu abin da dakta ya zama yana daga cikin fafutukar wa?
Iyaye. A shikenan, duk abin da dakta zai sai an ɗauki lada an mai an kai musu. An muka yi mu dakta addu'a muka ce Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, sai an kwashi wani kaso na addu'a an kai zuwa ga iyayen, domin su suka tsayi tsayin daka ya zama yadda ya zama, ka zama yadda ka zama, na zama yadda na zama, kowa ya zama yadda ya zama. A shikinan lallai ayat ta tabbata: aba'ukum wa abna'ukum la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Yanzu ga amfanin yana ta zuwa mana ne. Da ya yi istighfari, an daga darajar uba daga matakin aljanna ta ɗaya zuwa mene? Aljanna ta biyu. Ɗan uwa masu girma, akwai mahaifin da zai rasu ko mahaifiya, abin da ya iya tanada a cikin takardar aikinsa shine 40 cikin 100, amma kafin kiyama ta tsaya 100 ya cika. Me ya faru? Shine wancan ɗan yayi, wancan ɗan yayi, wancan ɗan yayi. Shi yasa malamai suke cewa utruk atharan qabla rahil, yi ƙoƙari ka bar athari kafin ka tafi. Yana daga cikin athari gurbi mai kyau, ɗa na gari don ya maka amfani, ɗa na gari don ya maka rana, ya yi maka amfani. Kamar irin wannan istighfarin da wannan yaron ya yi, aka ɗaga darajar wa mahaifinsa. Kaga yanzu uba ya amfana da yaron kenan. Allah masu girma, idan muka kalli halin da muka samu kanmu a yau game da 'ya'ya, to ni ina ji mana tsoron kada tun daga duniya mu fara hannun riga da 'ya'yayenmu. Ban ce mu duka ba, wasu mu, musamman masu magana da irin yare na, irin yadda dakta ya magana ɗazu, Hausa Fulani. Me yasa? So da akwai wasu ababe da muka kware mawa, amma akwai wani abu da ya fi zama wajibi akan wayancan, su kuma ba mu damu da su ba. Mun kware mu yi aure, mu ƙaro kuma mu cika gida da iyali, amma ba mu san mu kula da abin da matan suke haihuwa ba. Wannan ba abin da ya dame mu ba. Alhali wannan yana sabbaba kiyayyar ƴaƴa ga wa iyayensu, ba ma musu adalci. Wai mutum ne sanda yake saurayi yana ta kwalliyar shi irin na saurayi, ya ci abin da yake so, ya rayu da abin da yake so. A lokacin da ya haifi yara kuma sun ɗago sun girma, samun shi kuma ba ya faɗaɗa ba ne da yawa. Madadin ya taƙaita abin da yake samu a kan buƙatunsa, sai ya waiwayi 'ya'yan don ya gina musu rayuwa, sai ya ce a'a, zai ci zamanin shi kuma ya ci me? Ban ji ba. Kuma ya ci nasu. Ya ci zamanin shi kuma ya ci nasu. Kana ta siyo shadda gezna kana sawa, daidai lokacin da ɗanka kuɗin makaranta ya gagara, yakka kyakkyawan hijabin musulunci ya gagara, baka taɓa tambayan mamanta ba audiganta na wata-wata na jini ya ake samu. Baka taɓa tambayan mamanta ba skirt da take sawa da rigan mama da panties da base da ina yake samun shi. Baka taɓa tambayan mamanta ba kitson nan da take yi wa yake biya. Ita kanta uwar, tun da ka sanya mata wayannan kayan a akwati na aure, baka ƙara waiwaya ba. Ko da yakka baka san inda ake samun shi ba, kullun yakka baka san inda ake samun shi ba. Yarka na kallon ka, ɗanka na kallon ka. A lokacin da farko ba sa iya maida maka da martani saboda haibar uba, girma na uba. Amma tafiya za ta yi nisa, za a kai lokacin da in baka yi hankali ba za su mai da martani. In ma dai wata ranka ce, wane yi min kaza, sai ce baba ba ni da shi. In ya koma gefe aka ce me yasa baka yi ba, sai ce mu me ya mana, mu me ya mana, ba nan muna kallo ba yake yin kaza. Ƴaƴan mutane sun yi karatu, mu ba mu ba. Ƴaƴan mutane sun karar da uba, mu ba mu karar da uba ba. Kana zama uba ne fa a gidanka, da gida ake gane kai uba ne, ba a waje ba. Ba ka yi shiga ba ka fito shine uba. A gidanka ake gane sunanka uba. Sahabi Bashir, mahaifin Nu'man, ana da sahabi Bashir da kuma ɗansa Nu'man ibn Bashir. Wata rana shi Bashir baban ya yi wata kyauta zuwa ga ɗaya daga cikin 'ya'yansa, shine Nu'man. Kuma yana da wata mata daban mai wasu 'ya'yan. An An ce cikin kyautan, kamar da Sheikh Salih Al-Uthaymin rahmatullahi alaihi yake faɗi a sharhin sanar Riyadus Salihin, yake cewa hadda bawa a cikin kyautar ko baiwa, domin kalmar khadim yasduqu ala dhakari wal untha. Khadim a larabci ana iya amfani da shi a mace baiwa ko mai hidima, ko namiji bawa mai hidima. To me zai faru? Sai maman ɗan ya zo ya ce, baba ya bani bawa hadda kaza da kaza da kaza. Sai ta ce, shin ya ba ɗan uwanka irin haka na ɗaki kaza? Sai ce, ban sani ba. Sai ta ce, to zo mu je gaban baban naka. Ana zuwa wurin baban, ta ce, ya ce ka bashi kaza? Ya ce eh. Ce ka ba wane ɗan ɗaki kaza? Ce ban bashi ba. Sai ta ce, ban natsu da kyautan nan ba, mu je gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan manzo Allah ya ba kyautan nan lasisi, ni ma na ba ta lasisi. Aka tafi gaban manzo Allah. Sai ya Rasulullah, ka ji abin da ya kawo ni, ya ba wani bai ba wani. Annabi na juyawa sai ya ce masa, atuhibbu an yakunu ilayka fil birri sawa? Atuhibbu an yakunu ilayka fil birri sawa? Shin zaka so da wanda ka ba da wanda baka ba ba wajen da'a su yi maka da'a equal? Jama'a, ku gane gaban. Ɗan da ka ba kyautar da wanda baka ba ba, kana so duk su yi ma da'a, su girmama ka, su ji ka a rai a matsayin uba? Sai ya shiru. A wata riwaya sai ce, eh, zan so. Sai ce, to lallai kyautar nan ka maida ta, kana so in yi shaida a kanta? Sai Annabi ce, fa inni la ushhidu ala jawrin, ni ba zan yi shaida akan zalunci ba. In ji wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, duk hadisin wuri ɗaya nake son ku riƙe. Wannan ya nuna mana duk uban da ya yi ma 'ya'yansa rashin adalci wajen kulawa da rayuwarsu, to ya sani, ya rubuta, ya aje, ba za su yi masa biyayya ba, za su kyautata masa ba, zai nema ba za su bashi ba. In mace ce ya aurar da ita, wallahi sai ta shekara ba ta ɗaga waya ta kira shi ta ce, baba, ina wuni? Tana iya zuwa garin da yake, wallahi ba ta zo inda yake ba. Irin shi ne ɗan sai ya ɓoye wa uban duk abin da ya mallaka, ya ɓoye masa duk abin da yake da shi, ɓoye masa komai na shi. Dalili, sau daga irin yadda uban ya zama a lokacin da 'ya'yan suke ƙanana, baya musu adalci wajen ɗaukar nauyin rayuwa. To a yau muna so 'ya'yanmu su kyautata mana mu amfana da su, amma ya za a yi mu amfana da su a daidai lokacin da har yanzu cikin arzikinsu na lokacinsu muke cinyewa, su kuma suna rayuwa a babu? Mutum ya bar yara a gida ba su ƙoshi ba, ya fice je bakin hanya a sa mishi shayi da indomi da kwai, ya wuce ya tafi. Ya bar yara da sutura a yage, ya je dinga siyan manyan yadiddika ana zuba masa ayyuka, yana nuna ma duniya cewa shi mawadaci. Ya bar yara cikin rayuwar wahala, yara mata kamar bayi. Wallahi Dakta, a makarantu na islamiyoyi akwai yara matan da malamai ke ɗinka musu hijabai saboda tausaya ma makoman da suke. Ka ga yarinya wandanta ya daye, yarinya mace, yarinya da tun daga shekara 10 Musulunci ya ce in tana kwana da yan uwanta maza ko kanana ne a raba su, domin ita ta riga ta girma, domin girman ya mace na rigayar na ɗa namiji. A wurin malamai suka ce da shekara 9 ma tana iya fara jinin haila. Babu yadda za a yi namiji ɗan shekara 9 ya samar da ciki, ita ko da ta fara haila a shekara 9 za ta iya samun ciki. Domin Ummu Kulthum diyar Ali ibn Abi Talib, yar autan Fatima, wanda Sayyidina Umar khalifa na biyu ya aura, ya aure ta da shekara 7, ta fara haihuwar ɗansa Zaid Ibn Umar a shekara 9, ta haifi Ruqayyah bint Umar a shekara 11, kuma matan Umar ne, kuma diyar Fatima ne da Aliyu. In aka kira Zaid aka ce man ant, sai ce anabnul khalifatai, ni ne dan khalifofi biyu, abi khalifa wa jaddi khalifa. Yace babana khalifa Umar, kakana khalifa Sayyidina Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara musu yadda. Ashe mace tana riga ɗa namiji girma. To ka samu yarinya wando a yage, tufafi bai ishe ta ba. In ka ga ubanta a titi sai ka ɗauka ɗan majalisa, sai ka ɗauka ɗan majalisa.
Ire-iren wannan abin ya faɗo abin da dakta ya faɗi cikin gaggawa, inda yake cewa ihmalul mas'uliyya. Dakta ya fara faɗin wannan wajen haƙƙin 'ya'ya wanda iyaye ke tauyewa. Ya ce ihmalul mas'uliyya shine I don't care attitude akan abin da ya shafi responsibilities, irin ko oho, ni bai dame ni ba. To abin da nake ji mana tsoro, faɗin Allah da ya ce la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'an. To ɗanka ba dole ba ne ya maka amfani ko ɗanka a lokacin da kai suke da buƙatar ka baka wayo su, kuma baka hankali ba za su iya samun abin duniya. A lokacin da kana fama da ciwuka kala uku, kai ne hawan jini, suna haɗu da abokin tafiyar shi shine siga, ana nan ko sai a samu gefen jiki ya ne partial stroke, kana buƙatar wanda zai dinga riƙe ka don asibiti, don magani. Ƴaƴan suna da magani, suna da kuɗin, ba za su yi ma ba. Cewa muka in ba su yi ba sun kyauta, ku fahimci karatun. Muna nufin zuciyar da za ta sa musu tausayi har su yin babu ita, domin kai ka sa zuciyarsu ta ƙeƙashe, ta ƙeƙashe, ta bushe. Su rahamar da ake cewa akwai a wurin iyaye, su ba su ganta ba. Su tausayin da suke ji ana cewa iyaye na ma 'ya'ya, su ba su ganta ba, wanda kuma asalin iyaye masu tausayi. Sai da tuna Aisha tana gidanta, wata mata ta zo da yara guda biyu ƙanana. Aisha ta ɗauki dabino uku ta ba su. Wannan mata ta ba ɗaya, ta ba ɗaya, ta riƙe ɗaya za ta ci. Sun gama cinye nasu, ta haka za ta kai baki, suka ɗaga ido suka kalle ta, ta fasa ci ita uwar, ta tsaga ta ba wannan, ta ba wannan, suka sallama ta tafi. Manzo Allah na shigowa, Aisha ta ce ina cike da mamaki, me ya faru? Ce wata mata ce ta zo, kaji yadda aka yi. Manzo Allah yana buɗe baki ce sai abin ya baki mamaki ko irin tausayin ko? Ce wallahi na yi mamaki, ta ma ci ba ya ɗayan tunda sun ci bata ci ba, amma ta haƙura ta ba su. Annabi sassan yana buɗe baki sai yake cewa Allah ta'ala ya fi tausayi ga bayinsa fiye da tausayin wannan matan ga wane? Ga 'ya'yanta. Kina tausayin Allah a kanmu ya fi tausayin wannan mata a kan wane? 'Ya'yanta. Ɗan uwa, ku kalla ku gani. Ashe ya nuna tabbas iyaye asalinsu masu ne tausayi, asalin iyaye. Ashe duk yaron da ya samu kansa bai samu wannan tausayin a gidansu ba, hakika iyayen sun rabu da asali, sun rabu da abin da aka yi tsammani daga gare su a samu. Ɗan uwa masu girma, duka wannan ƙarƙashin karatun dokta ne akan la tadruna ayyuhum aqrabu lakum naf'a. Shin muna so ƴaƴanmu su amfane mu? Jama'a, ban ji ba. Muna so su amfane mu? To mu yi ƙoƙari yanzu su fahimci mu masu tausayi, su fahimci za mu yi haƙuri da riga biyu don su yi karatu, za mu yi haƙuri da katifar zamani mu kwana a tabarma don su yi karatu, za mu yi haƙuri da hula ta dubu kaza mu sanya ta ɗari kaza don su yi karatu, don su samu tarbiyya, za mu yi haƙuri da kaza takalmin zamani don su su zama mutane. Radda Allah ya sa muka yi wannan, to kuma Allah zai je su kuma ya sa musu a zuciyarsu fahimtar haka, sai ka ga duk abin da yake namu a wurinsu mun iya samu cikin sauƙi ba tare da tashin hankali. Wannan wani abu ne da ya kamata mu kiyaye shi kuma mu lura da shi a wannan zamani namu. Babu kamar matasa ga suna, za a ga mutum da iPhone ta ₦600,000, ₦800,000 a hannunsa, iPhone, amma 'ya'yansa na kwana akan tabarma, sanyi yana cin jikinsu. iPhone, gilashin window ya cire, sanyi na shigo. iPhone, yarsa tana yawo da kaya a yage. iPhone, yaransa suna zuwa makaranta suna roƙon abinci a wurin yaran da aka kawo ma abinci. Mu malaman makaranta ne, mun san matsalar da ke faruwa. Kaga yaro ya ɗauko wani abu, sai ya zo ya ba wani, sai ce da Allah ka bani loma uku. Kuma ubansa zai iya dafo abincin nan ya kawo. An yi wani kes da sai da ya sami kuka. Yaro ne bai ci ba da safe kuma bai ci ba da rana, ya ɗauke kula ya je bayi ya kulle, da ya cinye ya fito ya bar kulan a can. Da asirin ya tono, ana kawo shi gabana, na buɗe baki ne magana, kalmar da ya fara gaya mai ce wallahi malam ban karya ba kuma ban ci abinci ba, kuma ƙarami ne kamar. Sai na ga to ni in alƙali ne wani hukunci zai Ya faru zamanin Sayyidina Umar bin Al-Khattab, Allah ya kara masa yarda. Wasu bayi ƙarƙashin wani daga cikin sahabbai sai suka tsinci kansu cikin wani yanayi na suna cikin yunwa haka, sai zama abin da suke ci bai isa su. Sai suka tafi suka saci wani raƙumi, suka je suka soke, suka feɗe, suka gyara naman, suka gashe yadda ba zai ruɓe ba, suka samu wani wuri a daji suka zuba a tukunya, suka binne a ƙasa. Idan suka tashi suka ji yunwa, sai su tafi dajin ɗaya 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 ɗaya, sai kowa ya ci ya dawo. Ran nan sai asiri ya tono cewa su suka saci raƙumi. Aka duba kimar raƙumi, ya kai a yankewa hannu. Umar ya ce ba zan yanke musu hannu ba, domin yunwa ta kai su ga haka, kuma mai gidansu ne ya basu a haka, sai dai shi ya biya mai raƙumi raƙumi. Ba yanke hannu ba, raƙumi aka maida mana mutumin da aka sace ma raƙumi. Yanzu irin yaran da ke ɗauke-ɗauke ba su ci abinci ba, kuna tunanin laifin kaso 100 ko 99 cikin 100 na waye? Na iyaye ne, na iyaye ne. Kason da ya sa aka yi satan, dalilin satan iyaye ne masu laifin. Kuma da za ka je ka ga uban a lokacin da yaron yake cikin yunwa ya sata, shi uban yana cikin goshi. A lokacin da yaron yake cikin yunwa ya sata, rigar da ke jikin uban ko a yadda take aka kai ta kasuwa, za a samu wanda zai bada 20,000. Wani mutum ya zo, "Dole ka koro min yara." Sai na ce, "Eh, mu ma da wannan kuɗin muke rayuwa, kuma da mu da ku yarjejeniya ne, yarjejeniyar mu karantar da 'ya'yanku sai ku biya mu." Malam, zan kawo. Na ce na yarda gaji da wannan alkawari. Malam, ya kake so a yi? Na ce alhamdulillah, mafita kake so? Sai na ce wayar da ke aljihunka za ta biya matsalar nan duk a wuce wurin. Malam, kamar yaya? Na ce akwai wani yana nan a can ƙasa wajen Zariya, sunan shi Fulana, Sani Fulana. Je ka yi ma kuɗin wayar ka kuɗi. In aka yi mata kuɗi, in ya baka kuɗin, sai ka samu wata ka saya, sai ka sa layi, sai ka zo ka biya mu kuɗin mu 16,000. Ya ce malam, ina zuwa. Yana ko zuwa ya saida ta, yana saida ta ya zo ya biya mu kuɗin mu. Na ce kuma ga wata ka samu an baka London News. Eh. Na ce an rage nawa yanzu? Ya ce gashi haka ina da 6,000 aljihu. Na ce dan Allah, yanzu baka tunanin za mu fi ganin ka da mutunci? Sannan baka tunanin 'ya'yanka za su fi ganin ka da mutunci? Amma sai dai ka aje musu waya katuwa a tebur ɗin mamansu, suna kallon katuwar waya, bayan za a iya saida ta a sai ta kasa da ita a biya kuɗin makaranta, tarbiyya ce kyau. Me muke so mu gaya ma Allah da wannan rayuwar ta ƙarya da muka ɗauko? Ga wajibai a kanmu wanda Allah ba zai yafe mana ba a kansu. Yan uwa masu girma, duka karatuna yana ɗamfare ne da karatun dakta kuma ubanmu. Abin da nake ta so in nuna ma kaina da mu da muke zaune shine yaushe ne 'ya'ya za su amfane mu. Wannan zai yiwu ne idan mun tausaya musu, mun ba su haƙƙinsu, mun sauke wajibin da Allah ya ɗora a kanmu nasu. In Allah muka yi haka, to ta mu samu kanmu cikin Suratul Ra'ad, inda Allah ta'ala yake cewa jannatu adnin yadkhulunaha wa man salaha min aba'ihim wa azwajihim wa dhurriyyatihim wal mala'ikatu yadkhuluna alaihim min kulli babin salamun alaikum bima sabartum fa ni'ma uqbad dar. A haɗa mu da mu da 'ya'yan da matan da suka haifi 'ya'yan, duk mu shige aljanna, saboda mun tsayi sun zama mutane. In Allah ya so, sai mu faɗo cikin Suratul Tur: والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء كل امرئ بما كسب رهين. Sai kaga an haɗa mu da 'ya'yan duka a cikin rahama yin kiyama ta tsaya. Allah muke roƙo ya samu dace, Allah ya saka ma dakta da alkhairi, Allah ta'ala ya ƙara musu lafiya, ya ƙara musu hikima da basira, Allah ta'ala ya marayuwa kyakkyawan wato tanaji da kuma tagomashi. Zuriya Allah ya musu albarka, Allah ta'ala ya kula da su, ya kula musu da bayansu a lokacin da babu su. Wannan gwalagwalan kalmomi, azurfofin kalmomi, tagullolin kalmomi, zabar dajin kalmomi da dakta ya zazzage mana a nan, muna roƙon Allah ta'ala ya sanya musu albarka, ya sa sun shiga kenan su yi mana tasiri, ba za su fita daga jikinmu ba. Ɗan uwa Malam Awwal Harun, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka, Allah ta'ala ya sa a fi haka, Allah ta'ala ya mazuriya albarka.
Iyaye, Allah ya raba ku da su lafiya. Ɗan uwa masu girma duka, Allah ya mana albarka. Allah ta'ala ya sa a tashi lafiya. Allah mu, Allah ya muku albarka. MC a tsaye, mala'ikan lokaci, shi ma Allah ta'ala ya yi albarka. Ɗan uwa malamai ga sunan da aka zo, Allah ta'ala ya muku kowa albarka. Masu ɗauke ɗauke amma na alkhairi ba na sata ba, Allah ta'ala ya muku albarka. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.